Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to albishirinki, wannan sirrin naki ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kuke yin harkar kasuwanci, kuna so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, to kuyi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka farin jini na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka farin jini na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi shi, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi. To da farko dai, ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. To raka'a na farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha, sai mutum ya karanta Suratul Waqi'a. Yauwa, duk wanda zai wannan sirrin, ko namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa, mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 dare ne sai mutum ya tashi, sai mutum ya yi alwala. To mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai mutum ya karanta Suratul Waqi'a.
Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, to mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa da sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da niyyar Allah kamun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. Insha Allah kullum mutum zai yi wuridin allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kullum mutum zai yi shi 1000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo zabi. Yau ko mace ko namiji, a rana ta takwas mutum zai samo zabi guda huɗu. Sai mutum ya zo sai ya yanka. Idan ya yanka sai ya gasa, sai ya raba wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke amfani da wannan sirrin, za ku ga yanda kasuwancinku zai buɗe, za ku ga yanda kwastomomi za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, da yardar Allah. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya masa. 'Yan uwa, bisalam.